بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun tsaya a aya ta 68. Wala ma dakhalu min haythu amarahum abuhum ko? A'a, sai mun wuce nan. Wala ma jahazahum ne ko? Yawa, a aya ta 69 kenan muka tsaya. To za mu tashi a aya ta 60 da aya ta 70 yanzu insha Allah, da fatan Allah ya ba mu ikon fasarawa daidai. Na'am.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه، جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Na'am. Na manta ma ban faɗi yau 9 ga yau 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan Maris, hijirar miladiya 2000 shi ma da 25. Wannan shi darasinmu na 11 a wannan tafsiri da muke yi na wannan azumi. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ya kuma ba mu ikon fasarawa daidai. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma jahazahum bi jahazihim ja'ala siqayata fi rahli akhihi thumma adhana mu'adhdhinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun. Jiya mun ji labarin cewa Annabi Yusuf ya riƙe dan uwansa, ya jawo shi jikinsa, sun zauna sun daɗe suna hira, kuma yayi maganganu da shi. Daga cikin maganganun da ya faɗa masa su ne cewa kada ka damu da abin da suke aikatawa, kada kuma ka damu da 'yan ubanci da suke nuna mana. Ina so na riƙe ka a nan yanzu yadda su su tafi su bar mu da ni, saboda na daɗe ban ganka ba, na daɗe ban ga babanmu ba, ban ga mamanmu ba, mun daɗe. So ina so na riƙe ka, amma zan yi wata dabara wurin riƙe ka. Kada ka damu da abin da zai faru, ba kuma wani abu da zai faru ɗin, kawai kawai dai so nake zanto cewa na iya riƙe ka a gurina, su su koma gida su baka a nan. So da kafanan ma jahazahum bi jahazihim, yayin da yayi musu awo da wato da jahaz da kayan da abin da suka zo, kayan awo da suka zo shi da raƙumansu da kuma mangalolinsu, ja'ala siqayata fi rahli akhihi, sai ya sanya mudu na awo a cikin kayan dan uwansa shi wannan Binyamin din, sai sa aka sa mudun da shi yake amfani da shi. Wasu na cewa mudu ne na zinare mai tsada, sai aka cusa shi a cikin kayan Binyamin. Sai suka tafi. Suna tafiya, thumma daga balitarahi, daga baya kenan, bayan sun daga sun tafi, sai suka ji an biyo su a baya ana kai ku tsaya ku tsaya. Thumma azana mu'adhdhin, sai wani mai kira yayi kira yace ayyatu al'iru, ya ku waɗannan mutane masu wato ya ku wannan ayari, innakum lasariqun, wallahi ku barayi ne. Sai abu ya ba su mamaki, ya za a ce mana barayi, mun zo mu da ba ma wata sata a gari ba, mu sata ba, mu da tarbiyyar sata a rayuwarmu, ya za a ce mu barayi ne? To ko karanta ta.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين.
Na'am, qalu sai wa aqbalu alaihim, suka juyo, wato suka juyo suka fuskance su. Qalu suka ce, ma za tafqidun, me kuka rasa, me kuke nema da za ku ce da mu mu barayi ne? Wato suka tambaye su me kuke nema? Qalu suka ce nafqidu suwa'al maliki, muna neman kwano ko mudu na au na sarki, na shugaba. Waliman ja'a bihi himlu ba'irin. A daidai lokacin suka ce muna neman abin nan kwano ne, to kamar shugaban da ya yi wato wato kira ɗin, kamar misali an turo sojoji da wani shugabansu cewa kai ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. To shugaban ya tsaya a cikin sojojinsa, shi shugaban sojoji kenan. Aka ce, suka ce me kuke nema? Suka ce muna neman kwanan sarki na awo mai tsada, wani ya sace shi a cikin ku. To sai shi babban shugaban nasu da sojojin sai ya ce da sauran yaran nasa, ya ce waliman ja'a bihi, duk wanda aka samu ya zo mana da shi, wato ya binciko ya zo da shi, to yana da himlu ba'ir, za a bashi kayan raƙumi guda na kyauta. Duk wanda aka ga, duk wanda ya binciko mana wannan kayan, za a bashi himlu ba'ir. Kuma wa ana bihi za'im, ni na yi masa lamuni akan wannan, wato na lamunce masa cewa in dai an samu wannan kayan to kuma zan ba mutum wannan, wato a gurin bincike din kenan. Wasu malamai suna ganin, wasu suna fasara cewa kamar Annabi Yusuf ne ya ce wali man ja'a bihi himlu ba'ir wa ana bihi za'im, cewa wanda ya zo da kaya, wanda aka zanto cewa an samu wannan kwanan a gurinsa, to shikenan ni zan ba shi kayan raƙumi guda. To amma kamar siyaƙin zancen bai nuna haka ba, domin anan babu magana Yusuf anan kwata-kwata, cewa yi falamma jahazahum bi jahazihim ko ja'ala sakata fi ra'il akhihi thumma adhana mu'adhdhin, sai wani mai kira ya kira yace ayyatal iru innakum lasariqun, ya ku waɗannan mutane wato masu ayari, a ku dai barayi ne. To yayi wannan babu zancen Yusuf a nan gurin, domin Yusuf yana can a zaune, tunda shugaba ne shi, ya turo yara su zo su bincike waɗannan mutanen. To da suka faɗa, da suka ji haka sai ƙalu suka ce tallahi mun rantse da Allah, mun rantse da girman Allah, laqad alimtum, ku kun sani cewa ma ji'ina li nufsida fil ardi, ba mu zo don mu yi barna a bayan ƙasa ba. Kun sani, kun san cewa mu ba maɓarnata ba ne. Ashe sata barna ce, cewa idan ya zanto mutane suna yin sace-sace a gari ko a ƙasa, to ɓata ƙasar suke yi, ko ɓata garin suke yi, ko ɓata gidansu suke yi, domin sata barna ce. Gashi nan Qur'ani ya tabbatar da cewa ma kunna li nufsida, ma ji'na li nufsida fil ardi, ba mu zo don mu zama mabaranta mu yi barna a bayan ƙasa ba, wa ma kunna sariqina, mu kuma ba mu taɓa ɗaukar kayan wani ba. Wannan shine wato magana take ablag, ba sai mu ba ma sata ba, a'a, ca suka yi ba mu taɓa ɗaukar kayan wani ba. Gidan annaba ba a samunsa da sata. To ƙalu sai suka ce to in haka ne, su waɗannan sojoji sai suka ce to idan haka ne, fama jaza'uhu in kuntum kadhibin, to idan ku kun yi, in ƙarya kuke yi, menene sakamakon wanda aka kama kayan a gurinsa? Domin yanzu kun ce ba ku taɓa sata ba, ko ba kwa sata, ba kwa yi kwata-kwata. To idan kuma aka bincika aka samu kayan a gurin wani a cikin ku ba, me ya kamata a yi zama sakamakonsa? Sai aka ba su da wato su faɗi sakamakon da za a yi wa mutum idan ya zanto an samu cewa shi ne ya yi sata. Ƙalu sai suka ce Jaza'uhu, sakamakonsa, man wujida fi rahlihi, wanda aka samu wannan kwanan a cikin kayansa, fa huwa jaza'uhu, shine sakamakon. Wato wanda aka samu sakamako, wanda aka samu kayan a gurinsa, to shi za a ɗauka a mai da shi bawa. Mana shi da aka samu kaya a gurinsa, to yanzu shi yanzu ya zama bawan waɗanda yawa satar kenan. Wato za a mai da mutum can Misira ya zama bawa. Wannan shine dama abin nan, wannan shine abin nan rayuwa da tsari na rayuwa ta zamanin Annabi Yaqub, cewa idan mutum ya yi sata, to idan an samu kayan sata a gurinsa, to sai a kama shi a mai da shi gurin wanda ya masa sata, sai a ce to gashi nan yanzu ya zama bawanka. Shikenan sai ya tabauta a gurin wannan mutum, ya zama bawa, sai ranar da Allah ya sa shi ubangijin nasa ya ga dama ya yanta shi, ko kuma wata yarjejeniya ta faru tsakanin iyayensa da mai gidan akan yarjejeniyar yadda zai fashi kansa watakila. Amma dai abin da hukuncin da suke yi a wancan lokacin shine idan mutum ya sata, sai a ɗauke shi a kai shi gurin wanda ya satarwa kaya, a ce gashi nan, shikenan ya zama bawanka. To haka abin yake da. Sai suka ce sakamakon wanda, amma su a gurin su Annabi Yusuf a lokacin nan, su a Masar a lokacin, wanda ya sata bulala ake masa, ad-darb, fa inna ma jazaohu ad-darb, duka duka ake masa, a mutum bulala. To amma sai ya gaya ma yaransa cewa ku tambaye su menene su a gurin su, in su suka yi satar nan, ku tambaye su a garin su menene hukuncin ɓarawo. Shi ne suka ce to shikenan, idan tun da kun ce ba ku ba barayi ba ne, kuma kaya baya gurin ku, to idan muka bincika muka samu kaya a gurin wani daga cikin ku fa, menene sakamakonsa? Suka ce a man waje da fi rahalihi, duk wanda aka samu kayan a gurinsa, ai fa huwa jaza'uhu, shikenan shine sakamakon, ma'ana shi za a ɗauka a bayar. Mu da haka muke a garin mu, idan mutum ya sata a ɗauke shi a ba da shi ga wanda yake, ga wanda ya ba sata din. Suka ce kazalika najzi zalimin, mu da haka wato haka nan muke saka ma azzalimi, wato haka muke wa azzalimi sakamako idan yayi laifi, laifin sata. Na'am.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه، كذلك كدنا ليوسف، ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله، نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Fabada bi aw'iyatihim, sai ai fabada at-taftish, sai suka fara bincike. Bi aw'iyatihim, sai aka ce idan kun je za ku yi bincike, ku fara bincika kayan manyan tukunna, kada ku taɓa kayan yara. Suka fara suka bincika, na ɗaya babu, babban mai binsa babu, mai binsa babu, mai binsa, aka bincika kaya gaba ɗaya. Sai suka ce to ai ba ma kayan, sai kayan yaron nan, shi kuma wannan ƙaramin yaro ne mai aka suka ce a duba dai, a duba shi ma. Sai aka buɗe kayan yaro, ana dubawa sai ga kwanan sarki a ciki. Sai Allah ya ce fa ba da bi aw'iyatihim qabla wi'a'i akhihi, sai suka fara bincike a kayan ƴan uwan manyan kafin a bincika kayan ɗan uwansa shi annabi, shi wannan ƙaramin yaron. Saboda me? Yace wa zalika litazulu riba ribatu allati yudhannu biha fa'alat bil qasd, cewa dan a kore wannan shakkar da kokwantar cewa anya da a ce suna sun fara da kayan yaron suka buɗe, za a ce a wannan dama da sisa ce, wannan kulli kawai abin nan shiri kawai kuka yi dan dai ku tozarta mu. To amma sai suka fara da kan manyan, wato aka taɓata lokaci, sai daga baya aka gano a kayan yaro. Saboda haka suka duba suka duba ba su gani ba, istakhrajaha min wi'a'i akhihi, sai suka fito da wannan kayan daga wannan kwanan daga cikin kayan yaron. Wannan yaron shi ba gashi nan, ba a ce wato wajaduha ko a ce ba ce wajaduha ba, Min fi wi'a'i akhihi, wato ba a saba sai an samu kwanan a cikin kayan yaron ba, saboda idan da za ce an samu kwanan awo a cikin kayansa, to da sai ya zama yana bayuwa ga cewa shi ya ɗauka kenan. Amma sai aka ce kawai sai aka fitar da kwanan daga cikin kayansa don ko da cewa dama ba sata yayi ba, kawai dai an sa ni domin wata dabara aka yi. To a wani lokacin sai ya zanto ya Yusuf ya samu abin da yake so. Annabi Yusuf dama so yake a tabbatar da cewa kaya an same shi a gurin, wato an samu wannan kwanan a gurin ƙaninsa, don a ce za a dawo da shi gurinsa ya zama masa bawa. Shi kuma so yake ya riƙe ƙanin saboda ya ga ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, so yake ya riƙe shi ya ta wato zubutin yake so ya dawo da shi saboda ya gan shi bayan tsawon shekaru. Yanzu ya ga so yake ya riƙe su ta hira, shi sa wannan dabarar. In ba haka yi ba, ba za su, wato ba zai yi a ce ya riƙe musu yaro ba kawai haka nan ya zanto abin nan za a zo a ce kuma sarki ya yi zalunci. Fahina idin tamma li Yusuf ma arada min baqa'i akhihi indahu. Anan ne abin da wato ya zanto abin da Yusuf yake so gurinsa ya cika akan ya riƙe dan uwansa a gurinsa. Ala wajhin la yash'uru bihi ikhwatu, a ta fuskar da yan uwan ba za su gane ba cewa wato dama shi ya tsara wannan abin. Allah ya ce kadhalika kidna li Yusuf, haka nan muka tsara wa Annabi Yusuf, muka koya masa, muka tsara masa wannan abin yayi dabara yadda zai iya riƙe dan uwansa. Allah ne ya kimsa masa wannan abin. Ai sayyarna lahu haka hadal kaidi alladhi tawassala bihi ila amrin ghayr madmumin, yanda zai iya samu ya cimma burinsa na riƙe kaninsa ba tare da an zarge shi ba. Sai Allah ya ce ma kana liya'khudha akahu fi dinil maliki, da wato bai kama, wato da bai kasance ba ya iya samu ya riƙe kanin nan nasa fi dinil maliki, a cikin tsarin constitution na wannan garin na Misra, inda an bar shi ba a tsara masa ba. Domin hukuncin barawo da gaya muku a Masar shi ne za a daki mutum a lokacin Annabi Yusuf, za a mutum bulala. To inda bulala sai kawai za a masa bulala ne kawai a ce yaro ya tafi. To shi kuma yaro ba sata yi ba, sawa aka yi kuma an gaya masa za a sa, aka sa. To kuma dama so a Yusuf so yake kama ya riƙe kayansa, sai ya tuno da cewa a garinsu a ɗabi'a wato abin nan a rayuwa yadda suke rayuwa a garinsu Annabi Yaqub, idan mutum ya yi sata za a mai da shi bawa, wato sai a ba wanda ya saci kayansa sai a ba shi shi a ce gashi nan ya zama bawanka. To wannan ya tsara dama shi. Sai Allah ya ce ba dan yawan dabarar ba da ba zai iya riƙe wannan yaron ba a dinin, wato fi dinin maliki, a tsarin su da constitution din garin su, tunda su a lokacin bulala suke yi. Sai Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha, a wata riwaya narfa'u darajatin man nasha, wato muna ɗaukaka darajoji, darajatin bin nakira, darajoji da ba su da, wato ba su da iyaka. Amma wa man nasha, wanda muka so, wanda muka ga dama, sai mu ɗaukaka darajarsa ta yi sama. Mu ɗauka shi da me ake ɗauka darajar mutum? Babban abin da ake ɗauka darajar ka da shi shi da ilimi. Shi yasa wajibi ne ya zanto mutum ya fita daga cikin jahilci, mutum ya daure ya zan ya fahimci addininsa yadda ya kamata, ya fita daga jahilci. Domin yayin da ka zan mai ilimi, to kai ba kaskantacce ba ne. Duk mai ilimi ba ya zama makaskanci sai dai idan ya kaskantar da kansa. Domin ilimi shine abin da yake ɗaukaka al'umma ya ɗaga ta sama ta zanto an santa. Larabawa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba san su ba, ba su da wata kima, ba su da aiki banda yaƙar juna da kashe juna da sace kayan juna, ba su da aiki banda nuna girman kai da abin nan da abu ya faru a zo a yi ta kashe-kashe yan uwa, a zo a yi ta kisan kai har sai an ƙara da kowa tukunna, sannan kuma a sake dawowa kuma a dinga rayuwa a hankali hankali, an sake haɗuwa kuma an rayu, can wani abin na ƙara faruwa a cigaba da yadda yaƙi kuma. Haka rayuwar Larabawa take da ba hankali a ciki. Rayuwarsu innama hiya salbun wa qatlun wa harbun wa khamrun wa mughadaratun nisa, haka rayuwarsu take da. Amma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addini da wannan alqur'anin da tauhidi, wannan addinin da ya zo, zuwan manzon sallama sai zato Laraba sai suka daga sama, sai sa ake cewa ma lokacin da ake yaƙe-yaƙen nan na Na wannan daular nan ta Mamalik, Turawa da suka sha yaƙi, akwai wata mata Elizabeth abin nan da ta sha bugu a gurin su a Zahir Baibars, sai take cewa fa innal araba al'ana fi mawqi'i quwwa. Laraba fa yanzu sun samu ƙarfi yanzu, duk wanda suka tunkara sai sun kai shi ƙarshe, saboda ilimi, ilimi ne, ilimi ne. Shi yasa akwai wani abu da ake cewa ba la faqara ba da ilimi, wato ba za ka yi talauci bayan ka kana da ilimi. Wato mutumin da yake da ilimi baya talauci, sai dai in dai mutum ya fasara talauci da wani abu daban. Yau amma wato ɗaukaka mutum yake yi, yana samun matsayi, yana samun girma, yana samun wato daraja da mutunci a idan mutanen duniya domin yana da ilimi. Shi sa yana da wajibi ne zato cewa yana da muhimmanci a gurin mutum musulmi a wannan rayuwar tamu ta yau. Kawai kada ya karkata ga karatun Turawa, karatun boko. A ka tabbatar ka san addininka. Karatun boko da shi da kasuwanci ba su da bambanci, abu ɗaya ne. Kawai za ka karanta boko ne ka je ka samu aiki, ka iya ciyar da iyalinka. Laisa illa, ba wani abu da yake bayan wannan, babu komai a karatun boko in banda wannan. Dan ka samu ne ka iya magana da mutane, communication da abin da ka yi, abin da ka samu communication skills wanda ake cewa, ko ba ka ake cewa turanci ba, ka iya samun damar yin magana da mutane a wasu gurare, tun da turanci ya zama kamar yare ne na duniya. Sannan kuma abin da ka koya ya zanto cewa ka yi amfani da shi gurin tsara rayuwarka. Me ya karanta? Duk abin da mutum ya karanta zai yi amfani da wannan abin domin ya tsara rayuwarsa ne. Ma'ana kamar yadda mutum ne zai fita je kasuwanci ya tsara rayuwarsa, wato baya so ya zama kallon alama walahu, yana jiran mutane su bashi wani abu, a gara shi ma ya je ya tsaya da kafarsa. To haka na karatun boko ke, in banda wannan ba wani abu. Amma karatun addini zai tsara ma rayuwar, domin idan ka yi boko kuma ka yi addini, za ka cewa tunaninka ya bambanta da wanda ya boko shi kadai ba shi da addini. Yana bambanta sosai ma kuwa. Iyakar wanda ya karatun boko shi yana da wayewa, to amma wayewar ai ta banza ce. In dai mutum ya waye bai san Allah ba, ai wayewa ta zama ta banza ai. Ko kuma ka zato cewa ka waye amma baka san addinin ka, sai za ka bauta Ubangiji ba, ai ta zama wayewar banza. Abin da ya kawo ka nan shine kai wannan bautar. Amma ga suna ta tinƙaho, suna ɗaga karan hanci, suna busa hanci, suna ɗaga ɗagowa, suna ɗaga su yan boko ne, sun karanci boko, sun yi nisa, sun yi zurfi, a banza yake. Don boko ba abin da zai kawo maka in ban da wannan abin da ya shafi duniya, a lahira babu shi. Domin baka karanci, baka fahimci yadda zaka bauta wa Allah subhanahu wataala ba. Amma idan ka gwama su gaba ɗaya, cewa kana da karatun boko sannan kuma ka karanta addininka, ka fahimci addininka, to zaka cewa rayuwarka za ta fi kyau, za ta fi tsari. Domin a bokon ba a fi ka ba, ka yi karatun boko zuwa ƙurewa, ka kai shi har ƙarshe. Addini kuma ka fahimci waye Allah, ka fahimci yadda zaka bauta wa Allah subhanahu wataala, sai ya zanto kana rayuwa baka zalunta mutane, kuma kai ma kana rayuwa baka zalunta kanka. Amma in ka ɗauki ƙwaya ɗaya, musamman boko, ka ɗauke shi kaɗai, ka ɗauka cewa shi ne rayuwa, to ko kuma ka ɗauki kasuwanci cewa shi ne kaɗai rayuwa, ba ruwanka da addini, kasuwa kawai ka sani, kai kawai ka nemi taro da kwabo, shi kenan abin da ka sani. Baka nemi, wato baka neman sanin Allah subhanahu wataala, baka neman sanin rayuwa, a sanin, wato sanin ibada, ya zaka bauta wa Allah, shi ma nan aikin baza ne, iyakarta wannan duniyar. Ita ma idan Allah ya ga dama zai baka. Man kana yuridu al-ajrata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Wanda yake neman duniyan nan za mu gaggauta masa ita, mu bashi, amma shi ma za mu bashi abin da muka ga dama, ba abin da yake so ba. Za mu tsakuro masa dan abin da muke so, mu muka ga dama mu bashi, ya je ci gaba da halaka. So mutum ba zai sa kasuwanci a gaba kawai ya manta da addini ba. Ka koma ka karanci addininka daga farko sai abin da hali ya kai tai, ka fahimci dokokin Allah subhanahu wataala, ka fahimci saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ka iya bautawa Allah yadda Allah yake so. Shi ce narfa'u darajati man nasha, muna ɗaukaka darajar wanda muka ga dama, bil ilmin nafi'i, da ilimi mai amfani, wa ma'rifatu turuqil musilati ila maqsadiha, da kuma sanin ma'anoni abubuwan da za su taimaka wa mutum ya sadu zuwa ga wato abin nufi, abin da kake buƙata, abin da ake nufi da ilimi da kuma amfanin ilimi. Kamar yadda Allah ya ɗaukaka darajar Annabi Yusuf. Kun ga ilimi ya yi amfani da shi. Allah ya sanar da shi cewa ka sanya kwanan nan don ka iya riƙe ɗan uwanka. Ya sanya. Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kuma fawqa kulli dhi ilmin, sama da kowanne mai ilimi akwai alim, wani masani sama da shi. Wato duk ilimin mutum a duniya akwai wanda yake sama da shi. Wannan haka yake. Duk iliminka za ka akwai wanda ya ɗara ka ilimi, akwai wanda ya zarta ka ilimi. Wasu lokuta ma za ka ɗalibinka ne yake za ce ya ma fi ka ilimi. Ɗalibin da ka karantar tun yana ƙarami zai zo yi nisa ya karatu mai yawa, sai ga an ce ai wani ma ya fi wani ilimi. Ko kuma kai ma kana iya ganewa cewa wani iliminsa ya fi wani, ya fi na wani, ko kuma ai shi ma iliminsa fa ya kawo ƙarfi. Wannan mutum yana iya gane wannan. To kuma a wannan rayuwar ta duniya babu wani mutum wanda ake cewa ya fi kowa ilimi, babu shi. Shi sa Allah ya jarabi Annabi Musa lokacin da aka yi magana wa ya fi wani ilimi, ya ce ni ne. Shi kuma yana ganin saboda shi ne annabi a lokacin nan. Allah ya jarabe shi ya ce to ka yi tafiya, akwai wani bawan za ka same shi a gefen wani kogi, in ka same shi zai karanta da kai abin da baka sani ba. Shi ne tafiya ya samu ya game da wani bawan Allah, ya yi ta yin abubuwan da Musa bai gane ba. Sai ya tambaya ce wannan menene, ya za ka yi haka? Sai suka yi faɗa ma ƙarshe suka rabu. Wanda ya gwada cewa a sama da duk wani mai ilimi akwai wani wanda ya fi shi. To kuma gaba ɗaya waye masanin gaba ɗaya? Ba Allah ba ne? To duk ilimin mutum Allah kuma shine mai ilimi. To wannan shine wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Na'am.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا، إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Na'am. Qalu suka ce in yasriq, in har labari ya tabbata cewa wannan yaron ya yi sata, to ai ba abun mamaki ba ne. Ku ji fa wani sabon sharri kuma. ‘Yan uwan ne suke faɗa. In dai tun da dai har Binyamin yanzu an gani ya yi sata, ga abu an gani a cikin kayansa, to ai ba abun mamaki ba ne. Saboda faqad saraka akhun lahu min qablu, dan uwansa ma kafin shi, shi ma ya taɓa sata. Suna nufin wa Annabi Yusuf shi ma ya taɓa sata. Yanzu a baya sun ce ma ji'ina li nufsida fil ardi wa ma kunna sariqina, mu ba zo barna a bayan ƙasa ba, kuma mu ba barayi ba ne, ba ma sata ba ne. Yanzu kuma sun ce a to ai ba mamaki in dai wannan yaron aka ce yanzu yayi sata, to ai dan uwansa ma ya taɓa yin sata a baya. Faqad saraka akhun lahu min qablu. Malamai suka ce me yasa to ya za a yi a warware wannan matsalar yanzu, cewa sai ya ce in ya taɓa yin sata to ai dan uwansa ma Yusuf ya yi sata. Ya za a warware wannan matsalar? Sai aka ce Ibn Kathir ya kawo wannan abin cewa akwai shi Annabi Yaqub yana da yayarsa, akwai yayarsa wadda wato ta abin nan yayarsa wadda take ya ce ita ma ga Annabi Ishaq. So lokacin da aka haifi Yusuf ita ce ta rene shi, ma'ana ita ta kama a ce ana kai yaro yaye, to ita ce ta yaye shi. So yana gurinta da ya fara girma ya fara kai komo ya je guje-guje abin nan na yaro, sai babansa Yaqub ya ce to ina so a dawo min da yaron nan. So sai ta cusa wannan rigar a cikin kayayyakin Yusuf sai aka kawo shi gida.
Bayan ya zo gida sai ta biyo tana cewa ita fa an mata, ita fa ta rasa yadda aka yi, an yi mata sata. Aka ce ya mata sata, ta dinga abu da aka je aka ta duba duba babu, ta ce a to a duba kayan Yusuf bana. Aka duba kayan Yusuf sai ga riga. Dama mun ce ayi dama akwai ka'idar garin su ko? Ka'idar garin su shine idan barawo ya sata ana mai da shi ya zama bawa. To ita ma dabarar da ta yi kenan dan ta riƙe Yusuf. Sai ta ce aka ce ga kayan nan a gurin, saboda sai ta kama sai ta ɗauki Yusuf ta ƙara mai da shi gurinta. So su ko sai suke rifarin tu wannan zancen cewa ai in ya taɓa yin sata, in wannan yaron ɓarawo ne, to ai dama sata a cikin jinin uwarsu yake. Li'annana wato abin nan mu mun zo da min ummahatin abin nan mutafarriqa, iyayen mu daban-daban suke, mana uwar mu daban ko su ma uwarsa daban, jinin uwarsu ne, dan uwansa ma yayi sata, kan yanzu shi ma gashi yayi. Mu kuwa ba ruwan mu, mu uwar mu daban, saboda haka mu mu taɓa yin sata ba, ba sata tare da mu. To shine yasa suka ce wannan maganar cewa in ya sarik faqad saraka akhul lahu min qablu. Yusuf da ya ji wannan abin sai ya girgiza kai, amma ya ɓoye dai a ransa, sai ya ce Allah ce fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubda lahum. Sai Yusuf ya ɓoye wata magana a zuciyarsa bai faɗa ba, sai ya ce antum sharrun makanan, waɗannan mutane kun iya zama sharri. Wato duk inda ake masharranta a duniya to ku ne wato abin nan samfuri na farko, ku iya zuba sharri. Antum sharrun makana, wato ku dai duk inda kuke sharrin ku ya wuce inda ake tsammani. Wallahu ina ne ne? Wallahu a'lamu bima tasifun. Allah shine mafi sanin abin da kuke surantawa, kuke sifantawa da gane da ni da dan uwana. Wato abin da kuke kulle kullen nan naku dai Allah kadai shine mafi sanin abin da kuke yi, amma dai sharri dai to ya kare akan ku. To wannan sai suka ce ya ayyuhal aziz, ko ya kai wannan sarki, ko ya kai wannan shugaba. Qalu suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan shugaba ko wannan sarki, inna lahu aban shaykhan kabira. Wannan yaron fa yana da uba shaykhan dattijo, kabiran ya girma ya tsufa. Ko fa khudh ahadana makanahu, ka riƙe wani a cikin mu, ka ƙyale mana wannan yaron mu mai da shi gurin babansa, saboda mun yi alƙawari da babansa akan za mu da shi. Inna lahu aban shaykhan kabiran, yana da uba shaykhan. Inna harfu nasbin ne ko tawkid. Inna lahu aban shaykhan kabiran. A ta an ce tana yi, an ce inda tana yi wa nabin mubtada nasaba, gashi aya wata tana mubtada dhamma, gashi lahu Yusuf kenan. Aban ba khabar ba ne, wannan sifa ce ko na'at, shaykhan ma na'at ma. Aha, to ya ce suka ce inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh ahadana makanahu, wato ka riki wani, kamar suna so su ce ne inna lahu aban shaykhan kabiran mawjud, wannan shi ne khabar din, wato wanda yake samun yana nan, ko kuma inna lahu aban shaykhan kabiran hayyun, yana nan a raye, amma sai aka yi hazafinsa. Inna lahu aban shaykhan kabiran, yana da mahaifi, yana da uba, dattijo ne, ya girma. Fa khudh ahadana makanahu, ka riki wani a cikin wato ka zama ka daure wani, mu ka ja wani ya zama maka bawa din, banda wannan yaron, ka bar mana shi mai da shi gida. Inna naraka minal muhsinin, mu muna ganin ka da wato kai mutum ne mai kyautata, mutum ne mutumin kirki. Za su ba da cin hanci na magana. Kala sai ya ce ma'azallah, ko ya ce a'a, muna neman tsarin Allah subhanahu wata'ala an na'khudha, mu riki wani a cikin ku mu mai da shi bawa, ba za mu yi wannan ba. Mu abin da riƙe muna kama mutum mu mai da shi bawa, man illa man wajadna mata'ana indahu, shi kadai wanda muka samu kayan mu a gurin sa shi za mu riƙe. In muka ɗauki wani wanda ba wannan ba to ai mun yi zalunci, inna idan la zalimun, ai mun zama zalimai ai.
Ya za a ce wanda bai laifi ba kuma shi za a kama da laifi misali? Saboda sai suka ce ba za mu riƙi wani a cikin ku ba dan ba shi ya mana laifi ba, wanda ya mana laifi shi za mu kama, shi ne Yusuf ɗin kuma gashi tunda shi ya mana laifi shi muka danka, saboda haka ba za mu sake shi ba. To wannan shi ne abin da suka ce, amma abin da Annabi Yusuf ya faɗa musu akan cewa ba zai tsallake wannan abin ɗin ba. Wannan ita ce ka'idar tasu dan ya zanto ya samu damar riƙe ɗan uwansa a gurinsa, kuma haka aka yi, sai ya zanto ya riƙe ɗan uwan nasa ya hana shi tafiya, aka ce su su yi gaba, ya riga ya yi sata, kuma su suka ce dokar garinsu shine idan mutum ya yi sata a riƙe shi a mai da shi bawa. To za mu yi amfani da dokar garinku, ba za mu yi amfani da dokar nan ba ma, shikenan ku tafi ku ban mana shi, zai zama mana bawa. To za mu ji me ya faru bayan wannan, sun tafi sun bashi din ko an samu wata muhawara. In Allah ya kai mu gobe za mu tsaya a nan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.